Bathroom ta wuce directly don ta yi wanka. Hijab ta cire, sannan ta cire rigar jikinta, ta shiga bahon wanka ta kunna shower. Bata daɗe ba ta kammala wankan, ta yi brush, ta ɗauro towel, ta maida hijabinta ta fito. Wurin kayanta ta je ta ɗibi wasu kayan da duk abin da ta san za ta yi buƙata, ta fito ɗakin ta shiga ɗayan bedroom ɗin. Duk abin da take, Arif yana kallon ta har ta fita. Sannan shi ma ya tashi ya shiga toilet ɗin don yin wanka. Bai ɗau lokaci ba ya fito shi ma, sannan ya je ya gyara jikin shi da kanshi, ya feshe jikin shi da turaruka. Gashi kayan shi yana can bedroom ɗin, haka ya fito da towel a ƙugun shi. Nadra kuwa ta gama shiryawa cikin doguwar riga abaya brown colour, ba ƙaramin haske ya mata ba abinka da farar fata. Ta yi kyau sosai ba kaɗan ba, duk da ba makeup ta yi ba ko kaɗan a fuskarta, sai lips glow kawai da ta shafa kaɗan.
Ta yafa ɗankwali, ga gashinta ya zubo har gadon baya, duk da ta kama shi sai ƙamshi take yi. Tana tsaye ta ji an buɗe ƙofar bedroom ɗin. Ganin shi ta ya shigo daga shi sai towel, kau da kai ta yi sannan ta zauna a bakin gado. Arif kallon ta ya ga ba ƙaramin kyau ta yi ba. Taɓe baki, "Ke baki iya gaisar da mutane ba ne?" Nadra har ta buɗe baki za ta yi mishi rashin kunya. Tunawa da abin da ya mata ya sa ta yi shiru kawai ta yi banza da shi. Murmushi ya yi don ya fahimce ta. Ya ce, "Da kin faɗi maganar ki ai." Tashi ta za ta fita a ɗakin, ya ce, "Ba za ki gaida ni ba ne ko ni sa'an ki ne?" Ya haɗe fuska. Nadra shiru ta yi tana jin haushinsa kamar ba za ta yi magana ba, ta ce, "Ina kwana?" Kawai ba tare da ta jira ya amsa ba ta fice a ɗakin. Girgiza kai ya ce, "Wallahi sai na yi maganin rashin kunyar yarinyar nan tukunna za ta daina min rashin kunya." Ya yi kufa sannan ya buɗe wardrobe ɗin shi ya ɗauko kayan shi ya fara sakawa. Nadra dining table ta nufa ta buɗe kulolin abincin, ƙamshi ne da ke hancinta mai daɗi. Lumshe ido ta yi sannan ta ɗauki plate ta zuba farfesun naman kai ta haɗa da tea mai kauri. Ya ji madara sannan ta fara karyawa. Tana zaune Arif ya fito sai baza ƙamshi yake yi, ƙamshin jikinsa ne ya mata alamun ya fito. Fuska ta yi ta ci gaba da cin naman kanta tana kurɓan tea sai bread da take haɗa da shi. Arif ko da ya ƙaraso gurin bai ko kalli inda take ba, ya ja kujera shi ma ya zauna. Sai a sannan ya ɗago ya kalle ta, haka kawai ya zuba mata idanun shi domin ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Ɗagowa ta yi da idon don ta ji a jikinta ana kallon ta, haɗa ido suka yi sai ya wayance da cewa, "Wato ke baki da kunya ko?" Banza ta yi da shi ta ci gaba da karyawanta. Arif ya sa ƙafar shi ya matse mata babban yatsanta. Nadra ta saki spoon ɗin hannunta ta ce, "Ah wayyo!" Dariyar mugunta ya yi mata sannan ce, "Gobe kya ƙara ina miki magana kina banza ne sai ka ce wani sa'an ki ne ni." Banzan kallo ta watsa mishi ganin yana ƙoƙarin cafke hannunta, da sauri ta tashi ta gudu. "Allah ya isan mun mugu." Arif murmushi ya suɓuce mishi yana mamakin rashin kunyanta. Sannan ya serving kanshi ya breakfast. Nadra tana shiga ɗaki ta zauna a kan bed tana jin haushin muguntan da ya mata. Waya ta ɗauka ta cakala ta a caji ta kunna. Lambar mama ta yi dialing har ya gama ringing bata ɗauka ba. Sannan ta kira Nafisa, ringing biyu aka ɗauka. Nafisa ce, "Hello, Aunty Nadra, ina kwana? Tun jiya ina ta kiran ki wayarki ba ta shiga. Ina son in ji kina lafiya amma bata shiga ba." Nadra ta ce, "Lafiya lau Nafisa, ya kike? Yaya mama kuma? Na kira lambar mama bata ɗauka ba." Nafisa ce, "Eh, tana bacci ne shi yasa." Nadra ta ce, "Tam kenan, ki kula da mama sosai, ke ma ki kula da kanki, ki dage da zuwa makaranta banda fashi dan Allah." Nafisa ta ce, "Tom Aunty Nadra, insha Allahu, ke kuma ki kula da kanki, kuma anty ki dage da karatun Alkur'ani dan Allah anty, kar ki manta." Murmushi Nadra ta yi ta ce, "Shikenan my love, insha Allahu idan na samu lokaci zan zo na gan ku, kin ji?" "Shikenan Aunty Nadra, ni ma zan zo na ganki, na yi koyarwarki sosai Aunty Nadra." Nadra wasu hawaye ne suka zubo mata. Ta ce, "Shikenan Nafisa, zan kira ki anjima idan mama ta tashi." Bata jira me Nafisa za ta ce ba ta kashe wayar ta kifa kanta a filo ta ci gaba da rera kukanta. Tana cikin kukan ne ta ji wayar ta na yi ringing, tana duba ta ga lambar maman Shahid ne. Share hawayen fuskar ta ta gyara muryarta sannan ta ɗauka. Sallama ta yi, maman Shahid ta amsa sannan da ta gaida ita. Bayan sun gaisa maman Shahid ta ce, "Kar ki manta dai da duk abin da na faɗa miki, ki bi mijinki sau da ƙafa. Domin a yanzu aljanna ki tana ƙafar shi, dole za ki haƙuri ki koyi wa kanki son shi, kuma ke ma ki sa ya so ki saboda ki samu ki yi zaman aure cikin kwanciyar hankali, don shi ne mafi alkhairi a rayuwarki a yanzu. Duk abin da zai ɓata mishi rai kar ki yi don Allah. Nadra, duk abin da kika san zai sa shi farin ciki ki yi shi ko kina so ko ba kya so. Sannan ki je ki gaida mahaifiyar shi da kuma kakar shi. Kullum safiyar Allah haka za ki dinga yi, insha Allahu Nadra komi zai yi daidai, kuma ki dage da addu'o'i da ibada, kar ki wasa da shi, shi ma zai taimaka miki sosai."
Nadra ta ce, "Tom Maman Shahid, amma fa maman shi ba ta ƙaunata ko kaɗan." Maman Shahid ta ce, "Ke za ki sa ta so ki Nadra, ko kina gaida ita ne ba ta amsa, kar ki gaji, kullum ki dinga yi ko da ba za ta kula ki ba. Idan kin gaida ita kar ki yadda ki mata rashin kunya, har ɗakin ta ki dinga gyara mata, kar ki bari masu aiki su dinga yi mata duk wani abu nata, ki dinga ƙoƙarin kina yi. Wallahi a haka za ta so ki ko da kuwa tana zagin ki ne, ki daure komi tunda bauta Allah kika zo yi." Nadra shiru ta yi kawai. Maman Shahid tana ƙara ba ta shawarwari akan yadda za ta sa uwar mijinta ta so ta da shi kanshi mijin. Bayan sun gama waya ne ta yi mata godiya sannan suka yi sallama. Ta ajiye wayar ta miƙe ta ɗauki dogon hijab ɗinta ta saka sannan ta fito falo. Zaune ta same shi yana latsa waya, ta yi hanyar fita ce, "Ke ina za ki?" Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Zan je na gaida mama ne da kuma Granny." Arif ya ce, "Ba mama ba, Ammi za ki ce, 'yar ƙauye kawai." Banza ta yi da shi ta ficewar ta a ɗakin nan, tsoron ta kar ya kama ta zan ba zai ƙyale ta ba.
Arif ya san ko ta je wurin amma ba amsa gaisuwar ta za ta yi ba. Taɓa baki ya ci gaba da latsa shi don chat suke da Yasir, har Yasir yake tsokanan shi ya angwance. Arif ya bashi labarin yadda suka yi kuka da ta dinga mishi ta hana shi bacci, shi kuma sai dariya yake mai. Yas ya ce, "Na ɗauka ai sai ka yi abin da ka yi niyya." Arif ya ce, "Ai zan yi, amma ina so na bata lokaci ne yadda za su san cewa ni ba kanwan lasa ba ne." Dariya Yasir ya ce, "Ashe cika baki ne kawai." Dariya Arif ya ce, "Kawai dai akwai dalilin da ya sa na ƙyale ta, ka san abin da na niyya ba na fasa. Yes, amma idan ta shiga hannu za ta gane wane ne ni." A zahirin gaskiya abin da ya sa Yasir bai ma Nadra komai ba kawai wani irin bala'in kishi ne da tunanin maza nawa ta yi mu'amala da su ya sa ya kasa yin komai. Shi kanshi haka ba ƙaramin mamaki ya bashi ba akan me zai tsaya yana kishi akan ta ma. Nadra a hankali take sauka ƙasa, Ammi tana zaune ita da Ifti suna hira da yake ba school sun gama exams. Nadra a hankali ta ƙarasa inda Ammi take, ta duƙa har ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Amma banza da ita dai ta ci gaba da kallon ta. Ifti ta ce, "Anti, ina kwana?" Nadra kasa amsa ta yi kawai sai ta yi murmushi, ita ma Ifti ta maida mata. Tana riƙe har lokacin ta ƙara cewa, "Ina kwana Ammi?" Ammi cikin ɓacin rai ta ce, "Da ban kwana ba za ki gani? Shegiya uwar naci, tunda kika gaida ni da farko ban amsa ki ba, ai kin san bani buƙatar gaisuwar taki ne. Karuwar banza, karuwar wofi kawai. Tashi ki bar gabana, ragowar maza kawai dan bala'i amma rasa wanda za a haɗa ta aure sai da ɗana, karuwa." Arif a lokacin yake saukowa ƙasa ya ji duk Ammi ta ce, a zuciyar shi bai ji daɗin kalaman Ammi ba, amma ya fuska ya ƙarasa falon ya zauna kusa da Ammi. Ifti kuma ta je ta zauna a jikin shi tana kallon Nadra don tausayi ta ba da yadda Ammi ke mata faɗa. Nadra kuwa kuka ne ta fashe da shi a gurin, gashi ta kasa miƙewa ta bar wajen saboda ƙafarta ya yi tsami da duƙen da ta yi. Ammi ta ce, "Son, ka fito kenan?" Arif da ke satan kallon Nadra ya ce, "Yes Ammi, ina kwana?" Ammi ta amsa cikin sakin fuska tana shafa yalwataccen gashin kanshi da ya sha gyara. Ifti ma gaida shi ta yi tana mishi ƙorafin ya yi alƙawari bai cika ba. Anni ta kalli Nadra da take duƙe sai kuka take mai sauti ta ce, "Munafuka, tashi ki bar wajen nan, kar ki yadda ki ƙara zuwa kusa da ni da sunan gaida ni." Nadra ƙoƙarin tashi ta yi amma gaba ɗaya ta kasa. Arif kallon ta kawai bai ce komai ba.
Ammi ta miƙe cikin zafin rai ganin yadda Nadra ta ƙi miƙewa. Ta nufe ta inda take ta sa hannu ta riƙo ta da ƙarfi ta miƙar da ita ta tura ta waje. Nadra zubewa ta yi a ƙasa tim sai da ta buge hannu. Kuka ta saki da ƙara saboda yadda hannunta ya hau mata zugi. Arif gaba ɗaya ya rasa natsuwar shi, da sauri ya miƙe zai fita. Ammi ta ce, "Son, ina za ka kuma?" Arif ya shafa kai ce, "Zan je na gaida Granny, kin san gobe Daddy zai dawo, kar ta faɗa mishi bana zuwa gaida ita." Ammi ba tare da ta yi tunanin komai ta ce, "Eh, haka ne kuma shikenan." Arif da sauri ya fita. Ganin ta a durƙushe a ƙasa gurin tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa, sai kuka take. Da sauri ya sa hannu ya ɗago ta ya rungumo ta jikin shi. Wani ajiyar zuciya ya sauke. Nadra kuwa ta kwantar da kanta a ƙirjin shi tana kuka saboda yadda hannunta ke mata azaba. A hankali ya ɗago da kanta a ƙirjin shi ya tallabo fuskanta ya ce, "Menene kike kuka kuma?" Nadra kasa cewa komai ta yi, ta yi ƙoƙarin zame jikinta a nashi. Da sauri ya riƙe ta gam a jikin shi ce, "Ba tambayar ki nake yi ba." Cikin muryar kuka ta ce,
"Hannuna ne ke min ciwo, na buge ne a hannun."
Ɗaukan ta ya cak ya nufi hanyar part ɗin Granny. Da yake ba kowa a ɓangaren, yana zuwa ya zaunar da ita akan kujerar da ake ajiye wa Granny idan ta fito shan iska.
Sannan ya ce, "Ba ni hannunki." Ƙin miƙa mashi hannun ta tana share hawayen fuskanta. Hannun shi ya sa ya kamo hannun nata sannan ya ja shi da ƙarfi. Ya san za ta yi ihu, da sauri ya toshe bakinta da nashi ya fara tsotsar lips ɗinta. Ƙoƙarin ƙwacewa ta yi saboda azaban da hannun yake mata. Ƙin sakin bakinta ya yi, sai da ya ja hannun sosai sannan ya sake bakinta. Wani kuka Nadra ta saki duk da ta ji hannun ya ɗan sakin mata. Arif ya ce, "Ki min shiru saboda bana son kuka." Daina shishshekar kukan ta amma hawaye suna zubo mata. Ya ce, "Me yasa da ce ki tashi kika ƙi tashi to?" A hankali Nadra ta ce, "Lokacin ƙafata ya riƙe ne shi sa na kasa tashi." Nisa ya ce, "Sai ki tashi ki je ki gaida Granny, sannan kuma ki daina kukan nan domin Granny za ta tambaye ki me ya faru. Kar ki yadda ki ce mata Ammi ne." Ya juya ya bar wajen. Sai da ta share hawayen fuskanta duka sannan ta miƙe a hankali ta shiga falon Granny. Da sallama ta shiga ɗakin, ba kowa a falon Granny. Ta amsa sallaman tana, "Ɗiyata ce, shigo mana." Nadra wuri ta samu ta zauna a falon Granny. Granny ta ce, "Ki shigo uwar ɗakin mana, yau ƙafata ciwo take min shi yasa ba zan iya taka ta ba." Nadra ta shiga ɗakin da sallama, Granny ta amsa tana cewa, "Zauna kusa da ni." Zama Nadra ta yi a hankali ta yi ƙasa da kanta ta gaida ita cikin ladabi da biyayya. Granny ta amsa tana, "Kin kwana lafiya, ya baƙunta kuma?" Nadra murmushi ta yi kawai tana, "Alhamdulillahi Granny." Granny kallon fuskar ta yi ta so ta fahimci wani abu ta ce, "Ba ki da lafiya ne ko Arif ya yi miki muguntan ne, dan na san halin shi?" Nadra ta ce, "A Granny, lafiya ƙalau, ba komi, kawo ƙafar taki na matsa miki." Dan kar ta ƙara mata wani tambaya. Granny ta ce, "Yauwa 'yar albarka, dama ina jiran Larai ne ta gama aiki ta zo ta matsa min ƙafar, tunda zaki matsa min shikenan ai." Ta miƙa mata ƙafar, Nadra ta fara matsa mata shi a hankali yanda za ta ji daɗin ƙafar sosai. Ai kuwa Granny har da lumshe ido tana, "Kai, Allah ya miki albarka, ashe kin iya matsa ƙafa haka sosai." Nadra ta ce, "Lokacin babana yana jinya haka nake matsa mishi ƙafan kusan kullum har Allah ya amshi abin shi." Granny ta ce, "Ayya Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi da rahama da 'yan uwa musulmai gaba ɗaya." Nadra ta amsa da amin tana ƙara matsa mata ƙafar. Granny kuma sai shi mata albarka take. Tana zaune tana matsa Granny ƙafarta har lokacin Granny kuwa tuni ta yi barci saboda ba ƙaramin daɗi take ji ba. Nadra kuwa bata gaji ba ta ci gaba da matsa mata ƙafar. Arif ne ya shigo part ɗin Granny amma ya ga ba kowa a falo. Direct ya wuce bedroom ɗin, yana shiga ya ga Nadra tana matsa ma Granny ƙafa. Zama ya a bakin gado ba tare da ya ce mata komai, ita ma ko kallon inda yake bata yi ba. Sun kai gurin 30 minutes a haka sannan Arif ya ɗaga kanshi ya kalle ta ya ga har lokacin matsan ƙafar take. Ya ce, "Tunda ta yi bacci ki batta mana." Karaf a kunnen Granny. Ta miƙe a kwance ta ce, "To ɗan baƙin ciki, wato na samu tana matsa min ƙafan shine zaka ce ta bari tunda na yi bacci? To Allah ya sa baccin na bai yi nisa ba." Arif ya ce, "Granny, na ga ta daɗe tana yi ne, wai ta huta ne dama ya sa na faɗi haka." Granny ta ce, "Ka ji wai shi mai mata. Yaushe har ka san haka Arif? Matar da ka ce ba ka so shine yanzu zaka zo kana wani gulma a dole ka ji tausayinta, to ba za ta daina ba ɗin, idan ka isa ka zo ka yi min." Arif banza da Granny yana danna wayarsa. Ta san ba kula ta zai yi ba ta ce, "Me ya kawo ka ɗakina ne?" Arif sai a sanne ya kalle ce, "Na zo na tafi da matata ne." Granny ta riƙe baki ta ce, "Sannu mai mata, tashi ka fita min a ɗaki kafin ka yi min rashin kunyar da ka saba." Arif ya ce, "Ba inda za ni kuwa." Granny ta ce, "Kin ga yarinyar ta, miƙo min carbin nan kusa da ke." Nadra ta ɗauki carbi ta miƙa ma Granny. Arif ya san za ta iya tsula mishi kuwa, da sauri ya miƙe yana, "Wato ke muguwa har da miƙa mata ko?" Nadra dai bata ce komai ba ta kau da kai. Arif kuwa ya fice a ɗakin Granny tun kafin ta zuba mishi.